Haɗuwar mu wannan wuri, shi ya gina wannan wuri kuma shi ya ci gaba da kula da wannan wuri. Mu iyakaci kawai mu almajirai ne, muna ba da ilimi da taujihi da faɗakarwa. Muna fatan Allah ya saka Alai Nasiru da alkhairi da kuma ya gina masa gida a gidan aljanna kamar yadda ya gina wannan guri, da kuma maintenance da yake kula da wannan guri. Muna fatan Allah shi ma ya kula da shi. Ba za mu manta da dan uwa Alhaji Kabiru, ɗaya daga cikin makota wannan masallaci na kirki. Alhaji Kabiru tun da aka fara sallah a wannan guri ba a fashin sallah, kuma yana taimakawa wajen gudanar da wannan guri, shi da sauran yan uwa da ba su yana kira sunansu ba, da sauran ɗaliban ilimi waɗanda suke limanci suke karantarwa da malaman makaranta duka a wannan wuri. Allah ya saka musu alkhairi, Allah shi ba su lada. Don haka babban abin da ya haɗa mu wannan wuri shine zumunci da nuna ƙauna ga shi dan uwa Malam Ahmad akan aure da zai samu yayi insha Allah ta'ala nan gaba kaɗan. Abu na farko, an ce mu yi magana dangane da menene ƙalubalen da yake fuskantar matasa ko suke fuskanta a yayin neman aure. Na farko dai, shi aure idan baka ce dole ne ba, to ka ce sunna ce mai ƙarfi. Wasu malaman ma sun ce dole ne, aure dole ne, ma'ana aure wajibi ne. Saboda duk wata magana da zaka iya kawowa da ƙarshe dai abin da zaka tike sai ka ga mutanen kirki, manya-manyan mutane suna yin aure kuma suna kwaɗaitarwa da aure. Duk wanda ka ji bai yi aure ba, to yana da uzuri ne karɓaɓɓe, ko cikin malamai ko manya-manyan bayin Allah. Don haka dan uwa Malam Ahmad zai shiga wani rayuwa, sabuwar rayuwa ta yin aure, wanda da yawan ku nan da 'yan shekaru kaɗan kuma za ku zo ku shiga wannan rayuwa, da kuma wanda ya riga ya shiga, duka suna buƙatar jawabi a kai. Aure yana da muhimmanci, aure addini ne, aure shari'a ne, yin aure ibada ne, yin aure wato kammala addini ne. Duk wanda Allah ya masa arziki ya samu yin aure, to hakika ya cika rabin addininsa. Falyattaqillaha fi shatril baqi, sai ya ji tsoron Allah akan sauran wato rayuwarsa da ya saura masa, ya kiyaye dokar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana da annabawa da manzanni da ya aiko su. Waɗannan su ne manyan mutane a wajen Allah, manzanni da annabawa. To amma ba wani annabi, ba wani manzo face sai da Allah ya masa arzikin yin aure. Dukkansu sun yi aure gaba ɗaya. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya wama kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah. Allah ya ce wa manzo Allah, mun aiko da manzanni kafin ka zo, kuma dukkan su gaba ɗaya muka ba su mata, zuriya, mata da kuma zuriya, suka hayayyafa, suka tara 'ya'ya, suka yaɗu a duniya. Don haka ashe yin aure koyi ne da annabawa, koyi ne da shari'ar Allah. Kuma dukkan shari'o'in nan gaba ɗaya babu shari'ar da bata zo da aure ba. Shari'ar Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Dawud, Annabi Suleiman, shi kan matansa ma ba za su irgu ba adadinsu. Don haka aure addini ne, aure ibada ne. Dukkanmu ya kamata mu gane wannan, da mazanmu da matanmu. Me yasa ne wannan shimfiɗa? Saboda Allah ya kawo lokacin da yanzu ana ta ƙoƙarin kawo wa mutane wasu tsare-tsare na zamani da za ma a hana su yin auren gaba ɗaya. Babban abin da za su yi maka na illa shine su cire maka jin cewa aure ibada ne, su cire maka jin cewa aure ɗaukan nauyi ne da ake samun lada a kan shi. Sai a rinka nuna maka aure wahala ne, aure responsibility ne, aure takalufa ne, aure nauyi ne, aure shiga matsi ne. Har ma wani ake ce da shi, yanzu aure ka zo kai? Ya ce eh. Ci tab, lalle ka shiga uku, ka ɗora kanka matsala. Wannan wani ne yake gaya wa ɗan uwansa me yasa ya zo ya yi aure yanzu, da haka ya shiga matsala, ya shiga uku. Wannan yahudanci ne, wannan sabawa Allah ne, wannan sabawa shari'a ne. Wata yarinya ta fito Facebook ta ɗauki hoton kanta ta yada a duniya, tana cewa bata ga yadda take cikin aure ba. Ta fidda dukkan Dukkan fitinar da ke tattare da ita. Ta ce bata ga tsiya, ka ji fa tsiya ba wai alheri ba, bata ga tsiyar da take cikin aure ba, in banda wahala, in banda kaza, in banda kaza. Kar ka ga comment da aka yi ta yi a ƙarƙashin posting ɗin da ta yi, masu goyon bayanta da masu ƙarfafarta, masu cewa iyaka ne. To idan bata yi aure ba ita yi zina, in bata yi aure ba ita je ta yi kawalci, ta je ta yi karuwanci. To da yawa a cikin mazan ma akwai masu wannan tunanin. Waɗanne hanyoyi ake bi don a hana mu yin aure? Idan mun gane muhimmancin aure a shari'a, maƙiya Allah su aure ba su damu da shi ba. Na farko, a nuna maka wahalar da ke cikinsa, ko ki a nuna miki wahalar da ke cikinsa. Sai a ta yi wa mata kamfen, ya za ki zo ki zauna ƙarƙashin wani yana wahal da ke, ki dafa masa da safe, ki masa da rana, ki masa da daddare. Amma sai su mantar da ita matar kuma wahalar da mijin yake yi a kanta. Duk buge-bugen da yau ɗan adam za ka ga yana yi a rayuwarsa, in mai aure ne yana yi ne don iyalinsa, ya rufa musu asiri. Shi ya nemo abin da za a ci da safen, shi ya nemo na dare, shi ya nemo na rana, shi ne kuɗin motar ku, shi ne kuɗin makarantar ku, shi ne kuɗin sabulun ku, shi ne kuɗin omon ku, shi ne suturar ku, shi ne kuɗin hayar gidan ku, shi ne kuɗin asibitin ku, shi ne wahalar ku, shi ne man ku da yajin ku da tattasai ɗin ku da tumatirin ku da albasar ku da attarugun ku da kowace siyar da kuke fama da ishi a gida, duk shi ne yake yi. Shi wani ba wahala ba ne, amma sai a manta, sai a ce wa mata wai ai suna wahala. To shi namijin da yake zuwa ke nemo wannan, akwai wanda zai je ɗauko mace zo jefar da ita, bai je nemo mata abin da za ta ci ba, ko wurin da za ta zauna, ko suturar da za ta sa, ko asibiti. Malam, mutum da ya yi aure in ba ya yi da gaske ba sai ga furfura ta lullube shi saboda wahalar zuwa ya je nemo ya kawo. Amma wai sai a manta da wannan, sai a rinka zuga mata a cikin sai aure. Wallahi malam, akwai waɗanda suke cewa kai ko yau ɗin akwai wacce ta ce min wallahi ni da aure har abada. Na ce ki ce astaghfirullah, kada Allah ya fushi da ke, ita da aure har abada. To suna nan suna da wannan tunani. Daga cikin hanyoyin da suke bi shine sai su rinka kawo tunanin namiji ya nemi namiji, namiji ya auri ɗan uwansa namiji. Wannan abu ne is rampant yanzu. Yadda ka san namiji zai je kwanta da mace, haka kuma namiji yake kwanciya da namiji. Wai sai a ce ai kaga babu ɗaukan ciki, kaga ba wahalan kama gidan haya, kaga ba maganan zuwa asibiti, ka tafi harkar ka nema tafi, amma wannan ne matar, wannan ne miji. Wannan abu ne sananne a ƙasashen Turawa, suna yi, ba su da addini. Da haka wani abu ne ba wai baƙo ba. Yanzu yanzu bature zai nuna wani sai ce wane matata ce, ko ya zo yana magana ya ce wane mijina ne. Namiji ya nemi namiji. Har aure ake, a yi biki, a yi fati, a yi samina, a yi komai. Namiji ya ɗaure namiji, ya riƙo shi ɗan uwansa namiji a matsayin shi ne mata. Da yake banza ne shi, gaja kaca mara hankali. Kai in banda kai banza ne kuma kai sai ka tashi a layin mata, tunda wawa ne kai. To wannan tunanin dole sai mun yaƙe shi. Sannan da tunanin mace ta nemi yar uwarta mace, wannan duk hanyoyin hana aure ne. Mace ta nemi yar uwarta mace, mace ta auri mace, wannan yau ya zama ruwan dare. Wata ta gaya wata yarinya take ce da ita, ke ga hanya ta samu, ba sai kin wahala ba, ki zo namiji yana wulakanta ki, ki zo yar uwarki ta aure ki. Babbar mace sai ta auri yara 'yan mata ƙanana, ita tana shekara 60 70 wata, ko 50 50 da wani abu, ko 40 40 da wani abu, sai ta tara yara 'yan mata 'yan 15 16.